Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 44, wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa.
Abu kamar wasa sai da su Zinat suka share kwana 2 a gidan Ummi ba tare da sun koma gidansu ba. Kullum dare sai Zinat ta shirya ta kai kanta ga Dini don kar Ummi ta gane ba su shirya ba. Amma yadda take zuwa haka take dawowa da kyakkyawan gargaɗinsa mai ƙarfi a kanta. Ummi ta sa a samo masu aiki kafin sanda Zinat ɗin za ta koma gidanta. A cikin kwana ukun ne suka tattara kuma suka koma gidansu har Ummin kamar yadda ta faɗa. Kwana 3 kenan da dawowar Zinat gidan Dini, babu laifi al'amura sun ɗan canza kaɗan kasancewar Ummi da ke tsakaninsu. Addu'a dai Ummi take sake yi kan Allah daidaita tsakaninsu ya sa zaman lafiya ya ci gaba da wanzuwa fiye da hakan har ƙarshen rayuwarsu. Kamar yau Zinat tun safe take aikace-aikace na gyaran cikin gidan, aiki kawai take kamar da ta sha ƙwaya domin ko ina yayi ƙura tunda ta dawo kullum sai ta yi gyara. Shirin da Ummi ta ji yayi yawa ne ya sa ta fitowa zuwa kicin ɗin, a lokacin kuwa Zinat ta yi busy a wajen aiki. Ummi ta ce mata, "Wai har yanzu Zinat dan Allah dan Annabi baki gama wannan aikin ba ne? Tun asuba da kika sako ban sake jin ɗuriyarki ba, gashi har aikin nan ma ya so yayi yawa, ki soma dan hutawa mana, tunda muka dawo kike fama da aiki, ki bar shi haka. Gobe ne za a kawo miki masu aiki, na yi wa Hajiya Turai magana kuma ta tabbatar min da gobe goben nan za ta sa a kawo. Hajiya Turai aminiya ta ce sosai fiye da duk yadda kake tunani." Zina ta jinjina kai ba tare da ta yi magana ba. To kamar yadda Ummi ta faɗa tabbas Hajiya Turai aminiya ce a gare ta, sun daɗe tare tun farkon zuwan Ummi Najeriya suka haɗu sanadiyar mazajensu. Zina ta jinjina kai kawai gami da cewa, "Ummi, gara daina so rage aikin nan kafin a kawo masu aikin. Kin san babu abin da yaya ya fi tsana a rayuwar shi sama da ƙazanta." Ummi ta yi murmushin jin daɗi gami da cewa, "To ai shi kenan, Allah ya bada sa'a, amma ki bari ki ɗan huta haka tukunna, na ga ko karya baki ba. Ai yanzu nan zan ƙarasa, na ma kusa gama wa Ummi." Mamaki ya cika Ummi ganin irin aikin da Zinat ɗin ta yi. Falon ta koma abinta ta zauna tare da kunna TV tana kallon Zee World. Daga nan inda take zaune suke hira da Zinat ɗin kafin wani lokaci Zinat ɗin ta ci rabin aikin gidan. Ko da dare ma zagewa ta ta shiga kicin ta shirya wa Ogadini lafiyayyen abinci da miya kala-kala. Farar shinkafa ce da miyar fefe soup da kayan ciki, sannan da miyar fefe soup ɗin fresh fish da ta ji kayan haɗi sai ƙamshi take yi. Daga nan kuma ta je ta shirya komai tsaf-tsaf a dining table, ita kuma ta je ta sheƙa wanka. Ta haɗe cikin doguwar rigar material da ta sha stone work, sai ƙyalli take zubawa ga wani ƙamshi na musamman da ke tashi a jikinta. Kada ku manta, Zinat akwai son kwalliya kuma ta iya kwalliya ta musamman, musamman kit gare ta na kayan kwalliya ma. A hankali take saukowa zuwa falon ƙasa, ta yi matuƙar kyau ɗau, sai ƙyalli take. Kusa da Ummi ta samu waje ta zauna, sai dai idanunta na kallon saitin ƙofar shigowa gidan ne. Ummi ta kalle ta tana murmushi, "Kai kai kai, mama na kin yi kyau. Yau Dini ba zai gane ki ba Zinat." Zinat ta yi murmushi gami da cewa, "Kai Ummi, har wani kyau ne?" Sallama shi suka jiyo ciki ciki, ya shigo cikin falon, kunnen shi makale da waya yana magana. Zinat da saurinta ta miƙe ta tarbe shi tare da karɓar briefcase ɗin hannunsa, bai hana ta ba sakamakon idanun umminsa da ke kansu, amma suna hawa upstairs daidai bakin ƙofar ɗakinsa ta ja ta tsaya cak don gudun ta shiga ɗakinsa ya yi mata masifa. A hankali ya sa hannun shi ya amshi jakarsa da ke riƙe a hannunta, ya shige ɗakinsa ya bar ta nan a tsaye. Bayan kamar minti 30 ya sauko jikinsa sanye da riga blue shirt da wandon jeans three-quarter, sai kamshin turaren Hamilton yake tashi a jikinsa. Kai tsaye dining area ya nufa inda ya hangi umminsa zaune da alamun zaman jiran fitowarsa take. A hankali ya ƙaraso wajen tare da samun waje ya zauna yana gaishe da ummin nasa. Ta amsa cikin sakin fuska da kulawa, "Ya aikin?" "Alhamdulillah, first love." Ya cire wayarsa yana operating a hankali. Zina ta wani irin miƙewa wanda ya sa gaba ɗaya sassan jikinta girgizawa, most especially ƙirjinta wanda yake suna kusa da juna da Dini. Ɗagowa da niyyar sauke mata ruwan bala'i, Sai idanun shi ya ci karo da ƙirjin nata. Kallo ɗaya ya yi wa rabin ƙirjin nata ta saman rigarta. Ya ɗauke idanun shi babu shiri, amma duk da haka sai da yanayinsa ya sauya, saboda nan take notin kansa ya soma ƙoƙarin kwancewa, ƙwaƙwalwarsa ta shiga circulating, ya dinga jin wani iri a jikinsa. Cikin nutsuwa ta yi serving ɗinsa. Ba wani abinci ya ci sosai ba, ya ture plate ɗin gefe ɗaya, kasancewar bai fiye son cin abinci mai nauyi ba. A hankali ya mai da bayansa, ya jingina da kujerar da yake zaune a kai, tare da ɗan zamowa kaɗan yana duban umminsa. Ita ma ummi shi take kallo tana taɓa baki. Ba dai har ka ƙoshi ba? Ya ɗage mata girarsa ɗaya alamun haka ne. Kai dai ban san irin ka ba wallahi, kwata-kwata baka son cin abinci. Dini ya murmushi kawai ba tare da ya ce wa umminsa komai ba. Murya a sanyaye Zina ta ce, "To ko na haɗo maka kofi ne?" Falon ya ɗauki shiru har kusan tsawon minti 10 ba tare da ko tari ɗayansu ya yi ba. Sai da Zinat ɗin ta kuma maimaita tambayar ta tukun muryarsa a dake ce, "Please, ba na son damuwa don Allah, aikin san ina buƙata, kuma me na takura na da wani questions?" Jin haka yasa Zinat ɗin miƙewa a hankali tana jujjuya mazaunanta cike da karuwanci har ta shige kicin, idanun shi kam a kanta. Abin da ya tsaya masa kenan a makoshi, nan ya samu ya haɗiye da ƙyar yana hango tahowarta da yadda take motsa ƙirjinta. Hakan ya sa shi sake ɗimaucewa, take ruga kansa tambaya, "What is wrong with me? Me yake damuna?" A hankali ya kamo lips ɗin shi na ƙasa yana cizawa da ƙarfi har dai ta ƙaraso ta ajiye masa kofi a gabansa, bai daina cizon lips ɗin shi ba. Cikin dakiya da mazantaka ya soma sha sosai. Ya sha kofi ɗin matuƙa. Ummi ta zuba masa idanu kawai tana kallonsa. Sak mahaifinsa kusan har ya so zarta Muhammad Aliyu da komai. Ya dube ta yana murmushi, "Ya aka yi, First Love?" Ta hare shi, "Ai nan kafa kauri, ga abinci baka zauna ka ci ba, sai ruwa." Tsami ya miƙe ya soma tako. "First Love, ni zan je na kwanta, bacci bacci nake ji." Ya faɗa hakan tare da sakan mata murmushi. "To Allah ya tashe mu lafiya." A daren ranar Samdini kasa rantsawa kwana yayi yana watsawa jikinsa ruwa. Da ƙyar dai ya samu ya rintsa sakamakon wani irin feeling ɗin da ya dinga taso masa. Hannun shi yasa duka ya dafe inda yake jin ya fi ƙarfi ta wajen. Sai wajen asuba bacci mai nauyi ya yi nasarar ɗauke shi. Washe gari da sassafe ya bar gidan ya wuce ofis. Zaune yake a ofis ɗin shi, aiki ya yi masa yawa sakamakon matsowar ƙarshen wata. Kan shi duke yana faman aiki da rubuce-rubuce waɗanda ke gaban shi, ya ji knocking ɗin ƙofa, kansa na duke still ya ba da izinin shigowa ba tare da ya ɗago kan nasa ba. Manar abokinsa ne ya shigo cikin ofis ɗin da sallamarsa. Dini ya amsa ba tare da ya ɗago kan nasa ba, ya ci gaba da kuma abin da yake yi. Ganin haka ya sa Manir ya tsaya a bakin taga yana kallon shukokin flowers ɗin da ke zagaye da surrounding ɗin wajen. Dan ya san tun da ya iske Dini kan aiki ba zai taɓa sauraronsa ba, matsawar ba gama waye ba. Sanin da ya masa na mai matuƙar son aikinsa ne ya sa ya wannan tunanin. Kusan minti 15 Manir ya yi a tsaye, sannan ya soma takowa a hankali zuwa bakin makeken table ɗin da ke gaban Dini. Nan ya ja kujera ɗaya ya zauna yana duban Dini. Sai a lokacin ne kuma shi ma Dini ya ɗago rikitattun idanunsa ya dubi Manir da su. "Har ka gaji da tsayuwa kenan?" Dini ya faɗa yana kallonsa. "Ba dole na gaji ba, don na ga alamun sai na kai ga zama sannan za ka samu lokacina." Ya miƙo wa Dini hannu suka gaisa. "Yaushe ka shigo garin?" Dariya Manir yayi. "Shekaran jiya wallahi na dawo, yau kuma na ce bari na zo na ganka. Ko hakan bai bane?" Wani irin farin ciki ya lallaɓe zuciyar Dini, ya ɗan yi murmushi har dimple ɗinsa ya lotsa. Tsantsan kyawunsa ya sake bayyana, yana son a dinga nuna masa kulawa. Manir ya ce, "Aboki, lafiya kuwa irin wannan farin ciki haka?" "Babu komai, ni ma haka na tsinci kaina," in ji cewar Dini. Ya faɗa kan gami da jingina bayansa da kujerar da yake zaune. Kai ya soma jujjuyawa, Manir ya ce, "Ya Ummi da Zinat? Zinat ya rigima?" Sai Dini ya ɗan ya matsa fuska sannan ya ce, "Ummi tana nan lafiya, ita ɗaya ce dai ban sani ba." Manir ya sake yin dariya a karo na biyu. "Ba dai ka ƙi ka ɗauki shawara ta ba, da yanzu an wuce wajen." Dini ya sake dubansa sosai gami da cewa, "Kai, ba na jin zan iya bin wannan shawarar taka.
Domin kai ka san abu ne mai wahala na sami 'yar talaka na aura, yayin da ita kuma First Love abin da take so kenan na auri ƙasƙantacciya kuma mara galihu domin faranta ran Zinat. Ni kuma ba na jin zan iya, don haka nake jin zan haƙura da Zinat kawai. Ok, Ummi ta kawo maka shawara hakan kenan. Dini ya ɗaga masa kai kawai. To why not kai abin da ta ce? Kai ni dan Allah raba ni da wannan shirman nan. Saboda wannan magana ce da bata kamata ba, mu shiga wata hira kawai Manir. Wayarsa ce ta ɗauki ƙarar sauti mai daɗi, a hankali ya sa hannunsa ya janyo ta daga jikin caza yana dubawa. Sunan umminsa ya ga yana yawo akan sikirin ɗan wayar. Nan ya zare ta daga jikin caji ya manna waya a kunnen shi tare da yin sallama. Muryarsa a shagwaɓe ce, "Oh, no First Love, don't do this to me please. Dan Allah ki bari na zo tukun, na ga kalar su, kada munin nasu ya min yawa." A ɓangaren Ummi kuma murmushi kawai ta yi tare da cewa shikenan ba damuwa, sai ka dawo ɗin.